Da yawan musulmai ba su iya kalmar shahada ba. Ka ji mutum yana la ilaha illallah, kabbara ma da yawa. Da wannan shawara ce ga ɗaliban ilimi da malamai da masu da'awa. Duk ka zo, wanda duk ya fara zuwa karatu a gurinka a matakin farko, to ya kamata mabadi'ul Islam, ababen da su ne tushe a musulunci da ya kamata duk musulmi ya sani, a fara koyar da su da kwana. A ɓangaren kalmar shahada, a koya mai furta ta ma, a ce ya gaye ta a shi. Da yawan musulmai ba su iya kalmar shahada ba. Ka ji mutum yana la ilaha illallah, kabbara ma da yawa daga cikin musulmai ba su iya ba. Ka ji mutum yana Allahu akbar. Waɗannan mabade din a sa shi, in ya iya ba laifi ba ne. Kalmar shahada ka iya, sai a huce. An fahimta? Sallah, Fatiha, a ce karanta, a gyara maka Fatiha in baka iya ba. A ce ka yi karatun surori a shi, wanda kake da kuskure a gyara maka. Ka yi kabbara a shi, ka yi du'a istifta, duk a koya maka. Ruku'i, abinda ake a ciki, ka yi a shi, a koya maka. Tahiyya, a koya. Da yawa ba su iya tahiyya ba. Da ka ce mutum karanta, ya sai ce attayyatu lillahi. To attayyatu ɗin nan ba san wani yare ba ne. Me attayyatu? To kaga dole a tsaya a daddake waɗannan, a koya ma mutum, a gaya maka waye annabinka, ka gani sunan shi, me sunan baban shi, me sunan mahaifiyar shi, a wani gari aka yi shi, yana da rai ko ya rasu. Wallahi kar kai mamaki, a nan masallaci Masjidu Hamza, dab da bayan sallar maghrib, wani ya taɓa tambaya ta ce mu yanzu in ya zo Madina zai iskuwa annabi? Wallahi alazim, wallahi alazim. Ga bidiyo nan na yawo daga bara zuwa bana, irin wanda suke tambayoyi bisa kan titi din ana yada a TikTok ko Facebook ko sauransu. Da yawa an tambaye su kan rukunan musulunci, ba su san su ba. Sallolin farilla waɗansu suka ambata a matsayin rukunan musulunci. Ya kamata duk waɗannan, in mutum ya zo makaranta a wata 3 ɗin nan na farko, kar a koya mai komai bayan waɗannan wajiban. A gaya mai sallar asuba ga adadin rakoyi. Kun sa akwai masu raka huɗu sallar asuba? Akwai wanda suke tsammanin magariba raka'a biyar ce. Akwai wanda ta taɓa yin tambaya, take cewa ta zo yin sallar magariba, da ta yi raka'a uku sai ta mance ta tashi. To sai ta ce ta ga to tun da daman akwai ragowar biyu da ake yi, kawai sai ta haɗe su gaba ɗaya ta sallame so ɗaya. Kaga waɗannan ne a tsaya gaya mutane ga salloli na farilla, ko wace ga adadin rakoyinta, ko wace ga yadda ake yin ta, rukunan musulunci, su wane ne khalifofin annabi, waɗannan mabadi ɗin duk a koya mutum. Arwalla, a gaya mai ga abun da ke ɓata arwalla, ga yadda ake yin arwalla, ga maniyi ga yadda yake, ga maziyi ga yadda yake, ga jinin al'ada ga alamomin shi, ga yadda yake karewa, ga yadda ake gane ya kare, ga yadda ake gane ba jinin al'ada ba ne. Duk waɗannan ai ƙoƙari a koya muta. Ko da wannan kaɗai ka mutu, alhamdulillah. Ko ba ka sauke Qur'ani ba, inda abubuwan da suke na farilla na dolen ibada da rayuwa, a tsaya a koya maka su, ka san su. Wannan su ne daman wajibin, daman su ne wajibin. Amma mutum da ya zo ko a babin koyon Qur'ani, tushen da ya kamata a fara koya mutum shine haruffa. A tabbatar da ya iya tada baki ta kwana. In ya iya tada baki, kai da kanka malam zaka huta, da ka bi ka mai so ɗaya zai je ya kawo shi. Amma in mutum bai iya babbaku ba, to kana bi ka mai zai yi ta riƙewa ne, da ayar ta kubce mai, to kuma sai an tunatar da shi. Kuma ni a ƙasar mu kawai na ga irin wannan salo, mutum ya zo ya ce ma ya gama saukar Ƙur'ani amma bai iya baki ba. Ni a ƙasar mu kawai na ga wannan. Kuma wanda aka ce ya sauke Ƙur'anin ba fa a hardace ba ne. In yana karanta za ka yi sura Ƙur'anin na jayayya, jayayya suke, jayayya ake, ba a tsaya a daddake baki da kyau.